Maza da mata, ƙanana da manya da tsofaffi, la haula lahum wala quwwa. Allah ka ba su mafita, Allah ka ba su mafita, Allah ka ba su mafita. Yan gudun hijira, Allah, ga sunan sun baro su a lokacin da suna daidai su tsaya ga gonakinsu, sun baro gonakinsu dole, ga sunan suna yawo suna da abin da za su ci. Allah ka zama tare da su, Allah ka zama tare da su, ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi.
Allah, masu sanar da su kaza, Ubangiji Allah madaukakin sarki ka taimake mu kai muna maganin su. Allah, waɗanda duk sun ka shiga cikin lamarin faɗa ma waɗanda miyagu abubuwan da ake ciki, Allah madaukakin sarki ka kalle mana su. Allah, masu son jihar ga da alkhairi, Allah ka so su da alkhairi. Wayanda suke ta yin zagon ƙasa ga wannan jiha da ƙara iza wa'annan mutane don cin mutuncin bayan Allah, Allah kana ganin su. Ubangiji Allah, in kayi nuhin su da rahama ka shirye da su, in ba kai nuhin su da rahama ba, Allah kai musu yadda kawwa Ashabul Fil dan daraja Alqur'ani. Allah kawo musu yadda kawwa Abrahata da rundunar shi. Allahumma arsil alaihim tayran ababil. Allahumma arsil alaihim tayran ababil. Allahumma arsil alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alhum ka'asfin ma'kul. Mai daraja gwamna, Allah ya saka maka da alkhairi bisa ga wannan jajircewa da kake yi ma jihar mu ta Zamfara. Ka nuna tausayi zuwa ga bayin Allah, ka nuna tausayi zuwa gare mu. Ubangiji Allah ya faranta ma rayuwa da jin labari wanda zai faranta muna rai na abin da Allah madaukakin sarki zai muna sakamako ga wa'annan mutane. Ubangiji Allah ka faranta muna rayuwa. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya raya jihar mu, ya raya ƙasar mu. Wannan jagoranci da haka, Allah ya taimake ka. Jagorancin da shugaban ƙasar mu ke, Allah ya taimake shi. Ubangiji Allah madaukakin sarki, duk mai bin ko da sharri, Allah ka nuna masa abunsa.
Shi ma babban bako a wurin, mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun MON Barbin ƙasar Hausa Khadimul Qur'an, ya gabatar da jawabi kamar haka.
Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada mana wannan rana muka barka a wannan waje mai alfarma domin yin addu'o'i na musamman da tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala akan laifukanmu domin neman yafiya da albarka da kariya da kuma samun galaba akan waɗannan miyagun mutane da ke addaba al'ummar jihar Zamfara. Wannan umarni mun yi nazari tare da majalisa ta malamai na jiha, muka kai ƙarshen cewa za mu ci gaba da addu'o'i duka faɗin jihar Zamfara daga yau. Wannan addu'o'i da za mu yi, za mu sadaukar da su da kuma nema na Allah shi yafe mana da farko ke, na Allah ya amintar da mu, da kuma Allah shi tsare mu, ya tsare jihar mu, ya tsare Najeriya. Wannan addu'o'i da ake yi daga yau za a ci gaba da su insha Allah har lokacin da mun ga Allah subhanahu wata'ala ya yaye muna wannan masifar da muke ciki, da kuma addu'o'i na duk waɗanda ke da hannu a cikin wannan. Idan masu shirya ne, Allah ya shirya. Idan ba su da nufin shirya, Allah ka karya mana su. Idan mai mukami ne, Allah ya cire mai mukami shi. Idan mai neman mukami ne, kar Allah ya ba shi mukami shi. Sannan za a ci gaba a haka ɗin kamar da na faɗa. Kuma alhamdulillah, matakin da muka ɗauka na sa dokoki, to al'umma sun yi na'am da shi kuma sun ɗauke shi. Idan muka bi wannan, in Allah da za a samu sauƙi. Saura da mi sauran garuruwa da ke cikin wannan jiha, to daga yanzu kowa ya fito, mutane su fito su kare kansu ga baki ɗaya. Domin ba zai yiwu ba an sa doka ko mutanen nan su lallaɓo su zo suna farma al'umma. Don haka idan aka zo ga gari, duk mutanen garin su fito, duk abin da Allah ya hore ma na kare kansu kare. Idan kowane gari aka yi haka, suka ga duk inda aka tafi mutanen gari na fitowa, domin wani ya yi bayani cewa za a ga yawancin sun zo kila mutum biyar ne, gari ya yi mutum 100,000, amma mutum biyar ɗin nan duk su razana kowa. To dole sai mun cire tsoro, mun fito mun tunkari wa'annan mutane. Dole sai sun san da cewa muna iya tunkara su da duk abin da Allah ya hore muna, domin zalunta al'umma suka zuwa yi, kuma Allah.
Za su zo, to a yi masu kwanton ɓauna da duk makamin da aka gare ka, ka tunkare su, Allah zai taimaki al'umma jihar Zamfara. Saboda haka Allah shi babu nasara a kansu. Muna ƙara kira ga al'umma a ci gaba da wannan addu'o'i, kuma a kiyaye dokokin da za mu sa. Dokokin da muka sa ba mun sa su ne ba domin kanmu, mun sa su ne domin rayuwarku da dukiyoyinku. Alhamdulillahi da muke wannan tsari, ko wata jiha ita ma ta ɗauki wannan tsari namu domin ganin cewa mun kare ko'ina. Mutane mu ji tsoron Allah. Akwai garuruwan da mutane sarakunan ruwa suna yin hito na babura da kayan abinci da man fetur. Domin ba da umarni ga sarakuna cewa duk basaraken ruwa da yawan nan a kamo shi, a kama gwamnati. Mun kashe batun fito na babura na kowane ne. Idan an kama baburan nan, jami'an tsaro za su kama mutanen nan su kawo ma gwamnati. Saboda haka dole sai mun ɗauki wannan mataki domin ganin cewa mun ci zarafin waɗannan mutane domin su aji makamansu in Allah da. Muna godiya ga uwayenmu malamai da sarakuna da zakirai da makaranta da samari da mata akan addu'o'i, kuma kada a yi ƙasa a kafa, a ci gaba da wannan addu'o'i domin Allah zai tausaya ma al'umma, domin Allah ya ga hukumar da mutane suke ciki. Idan mun ci gaba da addu'o'in nan, Allah zai shiga ciki, zai taimake mu. Mu cire komai a zuciyoyinmu, mu so juna, mu bar gaba, mu taimaki junanmu, sannan makwabtanmu mu taimake su. Sannan mutane mu ji tsoron Allah. Kowa ya san abin da yake yi na saba ma Allah, to mutum ya bari. Da kai malami ne, kai ɗan boko ne, kai ma'aikaci ne, kai gwamna ne, kai mataimakin gwamna ne, kai kowa ya san lahin da yake yi. To mutane mu ji tsoron Allah, mu bar laifukan nan domin Allah ya tausaya mana. Allah ya taimaki jihar Zamfara, Allah ya taimaki Najeriya, Allah ya kawo muna daga yau, Allah ya sa mun kai ƙarshen wannan matsalar da ka gaba. Allah ya karɓa addu'o'in da malamai suka yi, Allah ya karɓa addu'o'in da wanda an ka zalunta sun ka yi. Allah ka tausaya ma ƙananan yara da mata da ake zalunta, ka karɓi addu'o'in nan domin al'ummar jihar Zamfara su samu sauƙi da Najeriya.
Haka zalika shi ma mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, Dr. Ibrahim Bello, ya gabatar da nasa jawabi kamar haka.
Sai mu ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, mai iko akan kowa da komai, da ya ba mu ikon yin wannan tunani na dawowa mu nemi gafararsa da yahuwarsa da kariyar shi. Allah, wa'annan abubuwa da suka hito, kai ɗaya ka iya mana maganin su. Allah, kai mana maganin su. Allah, kai mana maganin su. Allah, ka shirya da mu baki ɗaya. Allah, abubuwan da muke na saba maka, Allah ka fi mu sani. Allah, ka yafe mana. Allah, ka shirya da mu. Wa'annan addu'o'i da aka yi, Allah karɓe su. Yadda muka haɗu haka, Allah ya haɗa mu a cikin aljanna. Duk wannan addu'o'i da aka yi, Allah shi karɓe su. Allah shi yafe mana kurakuranmu. Muna kuma amfani da wannan dama mu ƙara jaddada godiyarmu ga gwamnati da sauran malamai da kira da cewa kada addu'a ta tsaya a nan kawai. A ɗaiɗaikunmu da sauran wuraren duk da za a tafi, mu yi ƙoƙari mu ci gaba da addu'o'i kuma mu gyara taronmu da Allah. Allah ka mana mafita. Allah ka mana ƙarshen wannan abubuwa. Allah ka taimaka mana. Muna godiya.
Ƙarshen rahoton kenan, Shafi'u Yusuf Gusau daga babban masallacin Juma'a na Kanauren Sarki Gusau, hayaƙi fidda na kogo.
Muna dab da haɗa wannan shirin sai muka samu wani saƙo akan taron da kwamitin riko na jam'iyyar APC.